Maraba da zuwa Farin Jini TV. Danna subscribe sai kuma ka danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
La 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 la, na ji na gani soyayya, na yi ra'ayinta tun fari. Zuciya take take marari, kin jiki zo masoyiya. Kalma ta so daɗi na furta ra'ayina, nawa naki ne kin jiki zo guna.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Sawun Giwa wallafar Hafsat Hafnan, wanda wata baiwar Allah da ƙasar US ta ɗauki nauyin kawo muku. Da fatan za ku biyo mu cikin shirin domin jin yadda take ci gaba da kasancewa. A can Abuja, mahaifiyar Hamid ce ta je wurin aminiyarta take faɗin, "Aminiya, ni wallahi tunani nake anya aljana ba ta auri yaron nan ba kuwa?" "Haba ke kuwa, me yasa zaki ce hakan? Ni fa ina ganin kawai ita Suhailan ce baya so." Hajiya Sa'ade ta numfasa ta ce, "Da gaske nake miki, ba zancen wasa ba. An ce mai ɗaki shi ya san inda ke masa yoyo. Na daɗe da lura da waɗannan alamomin ne a tattare da shi, shi yasa kika ga na faɗi hakan. Amanta da batun Suhaila. Kwata-kwata Abdulhamid baya ƙaunar a yi masa zancen aure. In kuwa ka kuskura, to fa ka zama maƙiyinsa. Cewa yake shi akwai wacce yake so, bai san kuma inda take ba. Amma ana nuna masa cewa ita ɗin ce dai uwar 'ya'yansa. To zaki ce min ba aljana ce ta aure shi ba? Hajji Aisha, ɗan naki fa har ma ƙure ni yayi a yau akan zancen Suhaila, wai kar na sake yi masa zancen ta. In taƙaice miki, Allah yayi da sauran numfashi na a gaba. If not, da ɗan banzan yaron nan halaka ni zai yi. Wallahi idan kuka ganni a lahira ba ni na kai kaina ba, Hamid ne zai kai ni. Dan kin ji na rantsuwa sai yayi abin da nake so. Babu ruwana da lalurarsa ta ƙarya, ya zama dole ya bi umarnina. Ki fara wa Suhaila ta kwantar da hankalinta, Abdulhamid nata ne." Ajiyar zuciya Hajji Aisha ta sauke cike da mamakin lamarin Hamid ta ce, "Allah ya kyauta. Insha Allah zan shigo gobe sai mu yi magana a nutse, don wannan zancen ba na waya ba ne. Idan na zo zan turke shi da tambayoyi, da zarar na tabbatar da alamomin da kika lissafo a tattare da shi, to zan gaggauta neman malamina. Yana raba mutane da kowane irin aljani, duk taurin kansa sai ya fita daga jikin ɗan adam. To na gode ƙawata, sai kin shigo." Bayan sun gama waya, Hajji Aisha ta dubi Suhaila wacce take zaune duk ta ji hirar da ta wakana tsakaninsu, sai latsa-latsan wayar ta take yi tana taunar cingam. Ga dukkan alamu bata damu da halin da Hamid din yake ciki ba. "Amma Suhaila, kina da hankali kuwa?" "Momi, me nayi kuma?" Ta yi mata tambayar cike da mamaki. Ƙofa momi ta yi ta ce, "Amma kin ji tattaunawar mu ko?" Cikin halin koyin kula ta ce, "Duk na ji, Allah ya bashi lafiya." Tana gama faɗar hakan ta tashi ta bar mata ɗakin. Ita Suhailar ba wai Hamid bai kwanta mata a rai ba ne, amma wulakancin da yake mata ita san bata so. A rayuwarta kwata-kwata ta tsani rashin mutunci. Duk da ta kai ga san abu, muddin raini da cin fuska zai shigo, to fa zaka ga tana jan baya-baya da wannan abun. Tunda ta lura san bata gaban Hamid, ta nemi da a fasa zancen haɗa su, amma iyayen nasu sun ki haƙura. Kowanne na nuna cewa shi ɗan ai yana da ƙarfin iko akan nasa ɗan. Sa'an nan dukkaninsu na da kwaɗayin abin duniya, shi yasa suka kasa haƙuri. Ba Hajiya Sa'adan ba, haka kuma ba Hajiya Aishan ba. Kowanne na so a ce ya haɗa iri da wanda duniya ta san da zamansa. Hamid ya samu bacci sosai bayan likitansa ya duba shi, sa'an nan ya yi masa allurar baccin. Kafin ya tafi sai da ya sake gargaɗi kamar ko da yaushe akan a daina jefa shi cikin damuwa, a guji bacin ransa, dan lalurarsa na neman abu kaɗan ne kuma ta tashi. Dadi da Farid suka ce za a kiyaye. Suka kullo ɗakin aka bar shi yana sharar bacci hankali kwance. Wayoyinsa ma kashe su aka yi don kar a takura masa. Momi kuwa ko kusa da inda yake bata je ba. Hajiya Sa'adatu Ahmadu shine asalin sunanta. Iyayenta 'yan bari ne, su biyu ne kacal a wajen iyayensu, da ita da wanta Alhaji Aminu Ahmadu. Iyayenta na da ɗan rufin asiri daidai gwargwado, wanda hakan ya ba su damar kula da tarbiyyar 'ya'yan nasu, har suka tsaya akan tsayin daka na ganin yaran nasu sun sami ingantaccen ilimi har zuwa matakin jami'a. Sade na haɗa digiri ɗinta bata je gaba ba, Aminu ne ya tafi haɗa masters ɗinsa. Don kusan a tare matakin karatunsu yake tafiya. Tun tana 'yar ƙanƙanuwarta take da hazaƙa sosai, shi yasa kusan lokaci ɗaya suka shiga makaranta ita da wannan ta Aminu. Abin da yasa mutane ke ganin kamar karatun nasa bai yi sauri ba kenan, don ba a saka shi a makaranta da wuri ba. Sa'ade na da hankali da nutsuwa sosai, amma matsalar ta guda ɗaya ne, ta ɗora wa kanta son abin kyalkyali, tana da burin kasancewa a cikin jerin matan da ake damawa da su a duniya. Ya zamana ko ina ta shiga sai an nuna ta.
Ai ta bata girma tana jin kanta a sama. Ta haɗu da Mr. President Alhaji Muhammad Tukura ne a Baze University inda ta ƙare karatunta, shi kuma mutumin Kazaure ne. Hakika sun so juna, amma matsalar ta guda ɗaya da shi, shi ma nasa iyayen irin nata ne, wato ba wasu masu mukami ba ne. Tana son Aliyu sosai kuma sun yi alkawarin aure. Bayan sun ƙare karatunsu duka, ya ɗauki tsawon lokaci yana neman aiki amma shiru. Duk wani aiki na rufin asiri idan ya samu sai ta ce kare ya accepting, Allah ya kiyaye, ya yi kaza da kaza. Ai ya wuce wannan ajin. Su ɗan ƙara haƙuri, aiki mai tsoka na nan tafe. Kwata-kwata bata damu da neman nata ba sai nasa. Wato idan Alu ya samu za a ce ai ga matar Alu nan. Sannan hankali ta soma cusa masa ra'ayin shiga siyasa, tun baya son zancen har ya soma sauraron ta. Ya zo ya yi na'am, ya fito takarar neman kujerar ciyaman na local government ɗinsu. Alhaji Aminu ne ya tsaya masa a lokacin kamfen ɗin. A lokacin ya soma aiki da INEC, yana cikin INEC committee. Cikin ikon Allah ya ci zaɓe. Hajiya Sa'ade kamar za ta zuba ruwa a ƙasa ta sha don murna na ganin wasa-wasa fa har burinta ya soma cika. Babu jimawa suka yi aure. Bata cika shekara ba kuwa Allah ya albarkace ta da haihuwar Maryam wacce ake kira da Mamu. Daga nan fa shikenan Allah ya yi ta ɗaukaka Aliyu daga wannan kujera zuwa na samanta. Suka sake samun haihuwar Abdulhamid wanda ya fi tsaya musu a rai, suna matuƙar sansa sosai, sai Farid wanda daga shi ba su sake haihuwa ba. Ta juya mahaifarta wai ita ala dole ba ta son ta tsofe da wuri. Bayan wasu shekaru masu yawan gaske, Aliyu Muhammad ya fito takara don neman kujerar shugaban ƙasa ga baki ɗaya. Sosai hankalinsa ya tashi na ganin yana da 'yan adawa da yawa, amma sai Hajiya Sa'ade ta yi ta kwantar masa da hankali da cewa ai gasa da ɗan uwanta Alhaji Aminu, insha Allahu zai tsaya musu, da ke a lokacin shine INEC chairman. Sai dai kuma ta ba shi sharuɗa wanda muddin idan ya amince to fa insha Allahu ta yi alƙawarin zai samu kujerar da yake nema. Ba tare da wani dogon tunani ba ya ce ya amince. Ta ce idan ta shige masa gaba har ya samu kujerar shugabancin ƙasa to fa komai zai dawo ƙarƙashin ikonta ne, hatta da shi kansa. Mulkin ne dai zai yi, amma ita za ta dinga mulkar gidansa. Ya zamana dukkan wani hukunci da idan ta zartar to fa daga shi har 'ya'yansa dole ne su karɓe shi da hannu bibbiyu babu ƙorafi. Sannan kuma babu zancen kishiya, ita kaɗai ta ishe shi rayuwa. Ta ce idan ya aminta to shi kenan, idan kuma ya ce a'a sai ta dakatar da yaya Aminu da ƙoƙarin da yake yi na ganin ya taimake shi. A wannan lokaci jikinsa ya yi sanyi sosai, amma da ke shi ma idanuwansa sun rufe da son ganin ya cimma burinsa, kai tsaye ya amsa waɗannan sharuɗa da hannu bibbiyu, har da yarjejeniya na idan ya saba alkawari to fa dukkan abin da ya biyo baya ya yi kuka da kansa. Duk ya ce ya ji ya gani kuma ya amince. To mai sauraro, kun ji dalilin da ya sa shugaba Aliyu Muhammad Tukura ba shi da wani kataɓus a cikin gidansa. Yana mulkar mutane a waje amma kwata-kwata ba shi da iko a cikin gidansa. ‘Ya'yansu da suke zaune inuwa ɗaya da shi ne kaɗai suka san komai, kuma sosai abin yake ba su mamaki, amma gani suke yi kamar momin tasu ta daɗe da asarce daɗin nasu ne. Ba su san abin ba haka yake ba. Hajiya Sa'a takan ce babu boka babu malam, babu wani hanya da za ta kauce don neman hankalin ɗa namiji kamar yadda yawancin mata ke yi. Tana da hanyoyi mafi sauƙi na ganin ta kama miji gama tafin hannunta, wanda shi ne abin da ta yi wa mahaifinsa Hamid, tare kuma da amincewa da yardarsa take juya shi son ranta. Auren Mamu ma ita ce ta yi haɗin nan. Mamu ta yi kuka sosai kamar ta yi hauka, amma duk a banza. Tana ji tana gani aka ɗaura aurenta da Muhsin. Dad ya ji ciwon abin a ransa, amma ba shi da ta cewa. Kaduna aka kai ta don a nan ne mijin nata yake da zama. Yana aiki ne a wani kamfanin inshora kuma sosai yake samu. Hajiya Sa'ade duk inda connection yake to fa tana liƙe a wajen. Ko ba ta da kusanci da wani a nan to tabbas sai ta san yadda ta yi ta haɗa wani nata da wajen, saboda idan buƙata ta taso ba sai an yi musu cuwa-cuwa ko an sha wahalar neman wanda zai shige gaba ba. Za ka ji tana faɗin ai ina da connection a nan, don haka ba zan sha wahalar samu ba. Haka ma 'ya'yan Alhaji Aminu yawanci ta gama jone 'ya'yan shi aure da mutane masu faɗa aji, kuma da yake 'ya'yan nasa ma na so shi yasa bata sha wahala a kansu ba. Wata na auren yaron ministan kuɗi, wani na auren ɗiyar babban lauya, wata na auren wani mai aiki a kamfanin Dangote. Da ke shi ɗin ya fi ta yawan 'ya'ya, ita dai ta gama haɗa connection ɗinta ta ko'ina. Yanzu matsawa Hamid take yi akan lallai sai ya auri Suhaila 'yar aminiyarta. Mijin Hajiya Aisha attajirin mai kuɗi ne a nan garin Abuja. Yana da kamfanoni da dama manya-manya a Najeriya, kai hatta ma da wasu ƙasashen wajen, ga yawan kwangila da yake samu ta ko'ina masu tsoka. Allah dai ya buɗa masa, shi yasa take son Hamid ya auri ɗiyarsa.
Ga dukkan alamu kuma shi zai kawo mata ciwon kai, zai kawo mata cikas a wannan connection ɗin. Mai sauraro, kana ganin Hajiya Sade za ta sami yadda take so a wannan karan kuwa? Hamid dai tun yana ƙaramin sa ya ci burin zama matuƙin jirgin sama, kuma sosai iyayen nasa suka goya masa baya. Bayan ya ƙara SS3 ɗinsa suka tura shi pilot school a Senegal. Ana kiran makarantar da College of Aviation. Yana kammalawa dama aiki na jiransa. Burinsa ya cika rayuwa sai murna. Akalla ya samu kusan shekaru 6 yana tuƙa jirgi. Ƙwarewarsa a tuƙinsa ya sa aka bashi muƙamin kaftin. A ɓangaren Ummi, ƙarfe 1:05 ta shigo gidansu ɗauke da siririyar sallama. Fuskar ta ta je me. Daradaran idanuwanta sun ɗan shige, haka zalika sun yi jawar da su. Duk wanda ya kalle ta sai ya san da cewa ta ci kuka. Bata ga kowa a tsakar gidan ba, hakan ne ya tabbatar mata da cewa duk suna ciki suna hutawa. Ranta jagule ta nufi falon, don ta san tunda akwai wutar NEPA to su Umma ana nan jikin TV, kasancewar su ɗin mayin kallo ne. Aiko hasashenta ya kasance gaskiya, don tun kafin ta ƙaraso ƙofar falon ta jiyo dariyar banzar da suka saba sheƙawa. Allah ya wadai da su shine abin da ta ambata a ranta. Umma ce ta soma ganin gilmawarta ta windo, da sauri ta taɓo Najlat da ke gefenta tana faɗi, "Ke Najlat, ga mutuniyar taki nan ta dawo yau da wuri, watakila abincin rananta ta dawo ci. Amma kam yau zan mata rashin mutunci, ba za ta ci ba." Shegiya da fuska duka waje kamar na jaririn shanu. Najlat ta rushe da dariyar jin daɗi ta ce, "Allah Umma, kina burge ni. Wata balbal kenan maganin dukan wani shege. Allah ya bar min ke ummata." Suna cikin haka ne Ummi ta yi sallama ta shigo, fuskar ta babu yabo babu fallasa. Umma ta shamur ta yi kamar bata ga shigowarta ba. Ta mai da hankalinta akan TV tana girgije-girgijen kafa. Najlat ko dariyarta ta yi ƙoƙarin dannewa. "Umma, na dawo, ina yini?" "To, dan kin dawo sai na yi miki me? In jawo ki in baki mama ki sha, ko kuwa so kike yi na ɗauke ki na goya ki da zani?" Sun kui da kai ƙasa ta yi, hawaye soma ambaliya babu ƙaƙƙautawa a fuskarta. A take ta tsinci kanta da tsananin kewar mahaifiyarta, maraicinta na rashin iyaye ya dawo mata sabo fil. Da an yi magana sai ki ce ke kina da hawayen zubarwa. Yanzu fi sabilillahi menene abin kuka a cikin maganar? Zagin ki ta yi ko kuwa dukan ki? Najlat ce ta farka cike da zafin rai. Bayan hannu ta sa tana share hawayen nata gami da jan majina ta ce, "Ko ɗaya. Madam Deborah ce ta kore ni, kuma ta ce kar na sake zuwar mata shago daga yau, ta sallame ni." Ta yi da maganar gami da rushewa da kuka mai taɓa zuciyar dukkan wani mai tausayi. Kalan juna Umma da Najlat suka yi suna mamaki. Da azama Umma ta miƙe ta isa gare ta. Hannu bibbiyu ta sa ta kamo kunnenta tana ja sosai. "Ai da ta koro ki, shegiya 'yar iska a shawo kawai. Wato Ummi, so kike ki jawo min zagi a gari a ce bana baki tarbiyya mai kyau ko? Dama ashe idan kika saka kafa kika fita da sunan zuwa shago ba nan kike fara zuwa ba, sai kin gama gantalinki wajen samari sa'an nan ki je musu shago a makare?" Ta yi tambayar tana ƙara murɗa kunnuwanta. Kukan azaba ta fashe da shi tana mai girgiza kai tana faɗin, "Wallahi Umma, shago nake zuwa. Ki yarda da ni, ni ba ni da saurayi ma balle na je wurin shi. Umma, idan har za ku min adalci, ku kanku kun san makasudin da yasa nake zuwa shago a makara a koda yaushe. Kafin na bar gidan nan sai na tsaya na yi girkin rana. Kuma muddin na fita sai na shiga na gayar da Hajiyar Abul kafin na tafi shago." Wani azababban rankwashi ne ta sakar mata tsakiyar ka, sanan ta ce, "Shegiya, wato laifin ka cokam kike ƙoƙarin ɗorawa a kanmu ko? To shikenan Ummi, tashi ki je, amma ki sani a yau sai na haɗa miki kiɗan da baki taɓa tsammani ba a wajen abbanki. Allah dai ya dawo mana da shi lafiya." Najlat ta ce, "Yawwa Umma, haɗawa shegiya tarko a wajen Abba." Dan tsabagen mugunta ta ki faɗin gaskiyar cewa ai ita ce ta aike ta a lokacin da ta yi haramar tafiya shagon. Ko da yake idan ma ta faɗa ɗin ba tseratar da ita ummin zai yi ba, don wannan ba zai kafa hujja a wajen Umma ba. Zuciyarta ta riga ta bushe, sai fa ta aikata abin da ta ƙulla a ranta. Allah shi kaɗai ne kawai zai iya fidda ita, amma ba mutum ba. Roƙon duniyar nan Ummi ta yi wa Umma, amma fafar ta toshe kunnuwanta ta ƙi saurarenta. Sai cewa ma ta yi ta ɓace mata daga gani kafin ranta ya mugun ɓaci. Abincin ranar ma hana ta cinsa ta yi kamar yadda ta ɗauki alƙawarin hakan. "Tun da kin dawo babu nayi sai zaman banza, maza kwaɓe hijabin ki ki yi min wanki." Ta watso mata kayayyaki a jiki. A sanye ta duka tana tuntsirar da su a ƙasa. Najlat sai fasa wa umman nata kai take yi, kuma hakan ke ƙara wa kan nata caji. Umma ta ce, "Najlat, In ba kin tashi tsaye akan wannan yarinyar ba, kina kallo za ta ƙwace miki Hassan, kar ki ce ban gaya miki ba. Dan na lura kamar hakan shine kudirinta a ƙasar rai, shi yasa take shishige wa mutanensa. Tun wuri ki taka mata birki da shiga sabgar su, daga yau ki mata iyaka da gidan. Najlat ta ce, gaskiya kika faɗa wallahi Umma, wato kin san me? Ɗazar na aiki yarinyar nan na ce mata haɗa kayan marmari na ₦500 ta kai wa Hajiyar Abul, raina kuɗin ta yi, sai ce min ta yi Allah ya kiyaye, ita za ta siya min mutunci da kuma soyayyar dangin miji da ni na kasa siya wa kaina. Kafin na gama shanye mamaki na, sai gani na ta cire kuɗi ta fita ba tare da ta amshi nawa kuɗin ba. Ina leƙenta ta ƙofar gida, na ga ta haɗa kayan marmari na ₦1,000 ta miƙa masa kuɗin sannan ta yi gaba. Ga ta nan shagiya da ranta, ba ƙarya nake mata ba Umma. Al'amarin Najlat kwata-kwata ya daina bawa Ummi mamaki sai tsoro. Allah ya saka min shine kawai abin da ta iya faɗa a ƙasan makoshinta. Umma ta rufe ta da duka tana faɗin, ai na san Arina, ashe hasashe na ya tabbata gaskiya. ‘Yar iska kanta take siya wa soyayyar ta kafe da naki. To wallahi kwalelanki, Hassan ya fi ƙarfinki sai dai hange daga nesa. Wallahi ko sun yi aure ma ba zan barki kina zuwa gidan ba, salon ta ja hankalinsa gare shi. Ba sai ma mun zauna mata a ƙasar ba sa'an nan za ta samu hanyar zuwa, a cewar Najlat ɗin da ke Abul shahararren ɗan ƙwallon ƙafa ne, hasali ma shi ɗin coach ne. A cikin kwanakin nan za su fita waje da tim ɗinsa don suna da match mai zafi da za su buga a ƙasar Ingila. To ana saka ran idan aka ɗaura auren Najlat za ta bi shi, kasancewar za su ɗan jima a can. Don har sai an yi final kafin ya komo Najeriya. An ba shi gida da mota da komai da zai buƙata. Zuwansa ne kawai ake jira. Tim ɗin sama na da waje na musamman da aka tanadar domin su. Da wannan ne kawai Najlat ke rawar kai, tana alfahari da cewa ai mijin da za ta aura mutum ne da duniya ta san da zamansa. Wani abin mamaki shine Farid Tukura ƙani ga Hamid Tukura, shi ma ɗin ɗan wasan ƙwallon ƙafar ne. Rainon coach Hassan Zubair. Abin nufi a nan shine tim ɗinsa yake kuma yana cikin waɗanda aka zaɓa da za su fita domin buga wasa a Ingila. A taƙaice dai sai da su Umma suka yi wa Ummi tatas sa'an nan suka rabu da ita. Bayan ta gama wanki, Umma ta bata abincinta ta ci, sannan ta shiga kicin don aza sanwar dare. Aikin kenan da kullum yake gudana a rayuwar Ummi, kwata-kwata ba ta da hutun kanta. Ga sha ba zama yake yi a gidan ba, kullum yana jami'a, sai dai idan an ba su hutu. Kwarai yana sane da halin da 'yar ɗan uwan nasa ke ciki a gidansa. Ya yi faɗan, ya yi hukuncin, amma duka banza. Daga Umman har Najlat ɗin ba su sauya ba. Da zarar ya sa kafa ya bar gidan, to fa kiyamar Ummi ya tashi. Yanzu haka fafutukar nema mata makaranta yake yi a sirrance. Idan Allah ya sa ta samu shikenan sai ta huta da wahala. Za ta bar wa Umma gidan ta yi zamaninta a ciki. Najila kuwa gidan wani za ta je, kuma sosai yake jiya mata samun matsala a gidan miji muddin bata sauya taku ba. Mugayen halayen uwarta kaf ta kwashe ta ɗora wa kanta, kuma ba kowane ɗa namiji ne zai iya haƙurin zama da ita ba. Dan shi ma ba dan yana kai zuciyarsa nesa ba, da tuni uwarta Karima ta jima da barin gidansa. Sai dai idan ya tuna da cewa ba ta da kowa, ko ya sake ta ba ta da wajen zuwa, da shi ta dogara a rayuwa, sai kaga jikinsa yayi sanyi kalau. A ransa ya ce zan ci gaba da haƙuri, wata rana sai labari. Shiku Hamid ba shi ya tashi ba sai kusan ƙarfe 6 saura na yammaci. Akalla ya samu kusan awanni 4 yana sharar bacci, sosai jikinsa ya yi masa daɗi. Sai dan abin da ba a rasa ba, ko da ya tashi babu kowa a ɗakin. Hakan ya sa ya miƙe ya nufi ɓangaren sa shi da Farid. Farid na ganin sa yayi saurin miƙewa da murna yana faɗin ka tashi? Hannu kawai ya ɗaga masa sa'an nan ya faɗa ban ɗaki yayi wanka, kana ya ɗauro alwala ya biya sallar la'asar ɗin da ake bin sa. Bayan ya idar ya ninke sallayar ya dubi Farid da ya ba da hankali sosai akan system yana kallo. Wato Farid, ɗakin ka bai ishe ka ba sai ka dinga zuwa kana takura min salon ka kashe min katifa ko? Shekewa da dariya yayi ya ce, katifar ta kace shegen laushi gare ta ta funawa daɗi. Ai ni tun da zancen match ɗin nan ya matso kusa ba ni da duwawun zama, za ka ganni a nan an jima ka ganni a can. Kar ka sha mamaki, an jima ma kana iya gani na a ɓangaren sukuku ko kuma a bakin gate riƙe da system ɗina. So nake ni dai kawai na ga mun dawo da cup. Kai, ni Allah Allah ma nake yi coach ya dawo daga aikin hajji mu soma training. Gani yayi Hamid ɗin har ya saka kaya ya kwashi wayoyinsa da kiɗin motarsa. Da sauri Farid ya duro daga kan gadon yana faɗin ina zuwa kuma haka, ko dai abinci zaka je ka ci ne? Kedi zani wajen anti Mamu.
Akwai maganar da nake so mu tattauna wanda ba na waya bane. Ya ba shi amsa yana ƙoƙarin buɗe ƙofa. Cike da mamaki Farid ya bi bayansa, don har ya fice ya sha gabansa yana faɗin, "Haba mana, ban gane Kaduna zaka tafi ba. Duba agogonka ka gani, yamma ta yi, ƙarfe 6 ta wuce. Please ka bari sai gobe da safe, idan ya so sai mu shiga tare." Tsawa ya doka masa, "Ba na hanya na wuce, kai ne zaka gaya min abin da ya dace in yi? Tsoro kake yi kar wani mugun abin ya same ni a hanya ko me? To ma wai wani dare ne jemage bai gani ba, ai sai daren mutuwarsa ko? Zuwa na Kedi yanzu haka daren babu fashi, kuma ban ce ka faɗa wa kowa inda na je ba. If not zan baka mamaki, dalla kauce min." Da sauri ya kauce masa yayi gaba. Farid sai girgiza kai kawai yake cike da alhini. Babu wuya Hamid ya kufula da abu. Daga gyara kayanka sai ya zama sauke mu raba, lalura ya samu mai larura, don ko dama can yana da labarin cewa yana da bakar zuciya. Ba a dai ganewa ne saboda lalura da ta haɗe masa. Dad bai san da fitar Hamid ba saboda ya shiga mitin da manya, ita kuwa Momi tana ɓangarenta, babu ruwanta da shiga sabgar su sai in buƙatar su gare ta ya tashi shine ma take sanin da zaman su. Abin da ya ƙara sa Hamid ɗin yake ji a ransa ba zai iya yi mata abin da take so ba, tunda ko kaɗan bata damu da su ba. Tana da yi amfani da su ne wajen cimma wani buri nata. A ɓangaren Ummi kuwa, kafin yamma zazzaɓi ya rufe ta, amma hakan take ta ƙoƙari ta ga ta kammala girkin dare. Ana cikin haka ne sai ga Abba ya dawo. Kowa ya shiga taitayinsa don ana mugun shakarsa. Yana shigowa Idrisu ma yana shigowa. Shi kansa Idrisin babu kan gado don mashayi ne na ƙarshe, amma akwai hankali, sai kuma shegen bin mata. Addu'ar shari'a Abba ke masa a kowane lokaci. Sosai hankalin Abba ya tashi na ganin Ummi zuba a gado tana rawar sanyi. Su Umma babu wacce ta damu da halin da take ciki, sai shimfiɗa masa ƙarya da gaskiya suke ta yi, wai an kori Ummi a wajen aiki saboda latin da take yi. Ashe wajen maza take fara zuwa kafin ta je shago. Ran Abba ya ɓaci sosai, zuciyarsa ya shiga yi masa zafi. Da jajayen idanuwa ya dubi Umma ya ce, "Ya ishe ni haka nan Karima, ba na son jin zancen banzan ku daga ke har 'yar taki. Ku banni na ji da jikin yarinya mana, mutanen banza mutanen wofi. Allah ya tsine wa mutumin da yau wannan baiwar Allah ƙazafi, sai Allah ya saka mata wallahi." Shiru suka yi, kowanne ya yi gum da baki, wuta ya ɗauke musu. Abba ya jawo hijabi ya zura wa Ummi, hawaye ne kawai ke ɗigar mata. Bata iya cewa komai ba, amma a raɗaɗi da ƙuna suna ta farfasa a cikin zuciyarta. A hankali ta ce, "Abbana, wallahi bana aikata abin da suke zargina da shi." "Ishiru Ummi na, kar ki ɓata yawunki a banza, babu wanda ya isa shiga tsakanina da ke. Na yarda da irin tarbiyyar da ɗan uwana ya baki. Na san ba za ki aikata ba Zainaba, ki bar mutum da Allah shine kawai zai saka miki. Mu je na kai ki asibiti." Kan ta sake magana ya sa hannu ya cicciɓe ta kamar wata ƙaramar yarinya. Abba na son Ummi sosai har cikin ransa, ji yake yi kamar shine ya haife ta. "Ku bani hanya mutanen banza kawai." Da sauri suka matsa masa. Idrisu ya bi bayansa da gudu-gudu. Waigowa Abba yayi da zafi ya ce, "Ka koma don ba za ka bi ni kana warin giya ba." Idrisu ya ji kunya sosai da abin da abban nasa ya faɗa. Suna kallo ya saka ta a cikin tsohuwar motarsa suka fice daga gidan. Mai sauraro, anan za mu dakata da kawo muku wannan labari mai taken Sawun Giwa, wallafar Hafsat Hafnan, wanda wata baiwar Allah daga ƙasar US ta ɗauki nauyin kawo muku. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu domin jin yadda za ta ci gaba da kasancewa.
Nazarin soyayya na gane da